Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Yanda amintaccen minista ya yaudari Buhari ana saura awanni Tinubu ya karɓi mulki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ana zargin Hadi Sirika da cin amanar gwamnati a ƙoƙarinta na ganin ta kafa kamfanin jiragen sama. Mutane sun yi surutu akan yadda aka nemi kawo kamfanin Nigeria Air a lokacin Muhammadu Buhari. Wasu suna ganin Hadi Sirika, wanda makusanci ne ga shugaba Muhammadu Buhari, shine yayi yanda yake so. Bayanai sun fito game da yadda Hadi Sirika ya yaudari Muhammadu Buhari da mutanen Najeriya akan kafa kamfanin Nigerian Air. Rahoton da Vanguard ta fitar ya nuna cewa Hadi Sirika ya yi wa gwamnatin baya dodorido a daidai lokacin da gwamnatin su take dab da ƙarewa. Wata majiya ta tabbatar da cewa ministan jiragen sama na lokacin ya nuna cewa zai ƙaddamar da kamfanin jiragen sama na ƙasa. Sai dai abin da Hadi Sirika bai sanar da Muhammadu Buhari ba shine ba a samu lasisi ba. Ana zargin cewa ministan ya hana kamfanin Nigerian Eagle samun lasisin tashi saboda ya yi kama da sunan Nigerian Airways. Hadi Sirika ya yi yunƙurin amfani da takardar AOC ta shaidar Nigerian Air wajen kafa kamfanin jirgin sama, amma bai dace ba. Duk da magana tana kotu, jarida ta zargi Hadi Sirika da aro jirgin kamfanin Ethiopian Air wanda ya sha fenti aka kawo shi a matsayin Nigerian Air. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.